Wani shugaba na wata ƙungiya ta gidan Yazid Dan Fulani, wanda yake ya zo ya ziyarci ofis ɗin kai tsaye, ya zo wata mu'amala kusa da mu, sai ya ga benci guda wanda mutanen suka kawo ya kakkare waje. Shine ya je ya yi waɗannan bentota, ko kuma in ce yabba wasu yara nashi kuɗi ₦100,000 cewa a yi waɗannan bentota, kuma ga suna an yi guda 10 an kawo. Allah ya saka mashi da alheri.
A mai girma ciyaman, gabatar da cikakken sunanka.
Na farko sunana Kamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Masta Janyo, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A tun farko dai, ranka ya ga wayannan bencin cika da kwanan baya aka kawo a ƙarƙashin jagorancin Yazid, kuma yanzu ga wasu an kawo. Me za ka ce a kai?
To, na farko dai godiya muke ga Subhanahu Wata'ala da ya ba mutanen ƙwarai wanda suke kula da wannan ofis gwargwadon ikonsu. Wanda yake wannan ofis dai ba na siyasa ba ne, ba kuma ma'aikata ba ce ta gwamnati, ba kuma wani mutum ke kawo mana ɗauki ba wanda ya wuce ɗaukin Allah Subhanahu Wata'ala. Kuma muna ta'ammali da mutane barkatai na jihar Zamfara, kuma talakawa marasa ƙarfi, marasa galihu, waɗanda ba su da wanda za su yi, ba su da kowa sai Allah. So muna zaune sai ga wata tawaga daga gidan Yazid Dan Fulani kwanan baya suka kawo mana bentota da za a taimaka mata da maza masu zuwa ƙorafe-ƙorafe a wannan ofis. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Sai dai aikin da an kai da yake ba aikin ƙwarai ba ne, bentotan sun mutu. Secondly, muna zaune sai ga wani yaro matashi wanda aka ce ma MD Yazid, yawa MD Yusuf, wani shugaba na wata ƙungiya ta gidan Yazid Dan Fulani, wanda yake ya zo ya ziyarci ofis ɗin kai tsaye, ya zo wata mu'amala kusa da mu, sai ya ga benci guda wanda mutanen suka kawo ya kakkare waje. Shine ya je ya yi waɗannan bentota, ko kuma in ce yabba wasu yara nashi kuɗi ₦100,000 cewa a yi waɗannan bentota, kuma ga suna an yi guda 10 an kawo. Allah ya saka mashi da alheri. Kuma muna kira ga yaran 'yan siyasa, duk wanda ke kishin mai gidan shi alheri yake ma al'ummar jiha, ba wai ya taya handamo ya canye ba shi kadai, ya zan bai iya taimakon kowa, wani ko kan shi ma bai iya taimako balle wani. To yaran 'yan siyasa suna da wannan matsaloli. Duk wanda ka ga ya kai ga gindin wuta, abin da ya kaso ya ebo ya ɓoye, balle ba ya taimaki wani ba. Kana ba su ya kai korafin kowa. In ka gansu sun kai labari, tsogumi ne, gulma ce, gutsuri tsoma ce. Ai wane ya ce ma kaza ko wane ya kaza, su ɓata sunoni su kai an yi an ce don ɗaya samu wani abu. Wannan zaluntar kai ne kuma yaudarar kai ne. Muna kira ga yaren 'yan siyasa na jihar Zamfara, tun daga na mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare, da kuma na mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Sanata Ahmad Sani Bakura, da na mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Mahmudu Aliyu Shinkafi, da na mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Sanata Abdulaziz Yari, da na mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawallen Maradun Bardan ƙasar Hausa, su ji tsoron Allah dukansu, da kwamitota irin na su Kabir Garba Marafa, da irin na su Mai Palace, da sauran ƙananan 'yan siyasa, da sauran manyan 'yan siyasa, 'yan takarkaru daban-daban, da kuma masu mukamman gwamnati daban-daban. Duk abun da muka yi jihar Zamfara kowa ya san shi. Da shedana ce muka yi ko wani shirme ko wani abun da za a je a yayata a ce mun yi kaza, sekon guda yawa duk duniya sai ta ji. Amma da yake abun alheri ne, sai ya zan kowa ya murje baki ne. So wannan ofis namu yana buƙatar ɗauki, yana buƙatar gudunmuwa ga 'yan siyasar jihar Zamfara da masu hannu da shunin jihar Zamfara, da waɗanda suke yi don Allah, suke son Allah ya da su. So muna jiran ɗauki ko da na gyaran ofis ne a taimaka wannan ofis. Mutanen jihar Zamfara ba su jin kunya. Wannan ofis duk duniya na kallo ne, duk duniya na kallon wannan ofis, kuma suna kallon aikin da muka yi, kuma Zamfara muka yi ne, kuma cikin garin Gusau.
Amma muna haska ofis ɗin ga haka ba a jin kunya. An kasa wanda zai kawo mana ɗauke, taimaka ya mana gyaran ofis. So muna kira ga 'yan siyasa da masu hannu da shuni a sa jin tsoron Allah, a taimaki masu rauni. Abun da ke damu a jihar Zamfara, kashin dankali, rashin taimaka masu ɗan ƙarfi. So Allah ya saka ma MD Yusuf da alheri, Allah shi ƙara mata su albarka, kuma duk mai son talaka a jihar Zamfara, Allah ya taimake shi. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu ana tuntuɓar mu ta namba wayar mu 081 32 49 4755. Ko muna godiya bisa ga ƙudurorin mutanen jihar Zamfara da kuma na waje, irin gudunmuwar suke ba nan ofis a jihar Zamfara. Allah ya saka musu alheri. Assalamu alaikum.